To alhamdulillahi a jama'a, assalamu alaikum. Mun dawo da izinin Allah domin ci gaba da karanta tambayoyin kuɗin nan don amfanin al'ummar musulmi duniya ga baki ɗaya. Allah ya samu dace. Akar makallahu, za mu ci gaba. A tambaya ta gaba mai ita ce, assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Ni ne muka yi soyayya da wata baiwar Allah, sai ta yi aure, amma bata bar kirana a waya ba. Na yi yadda zan yi, abin ya gagara. A shawara, menene abin yi? Ko ta lafiya?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Shawara shine ka daina ɗaukan wayanta.
Na'am.
Tunda har kana ɗaukan wayanta, ai kai ma ka taimaka wajen yin waya. Da daga lokacin da ba a baka yarinyan ba, sai ka ce to fa dama ya halatta na yi magana da ke saboda neman aurenki da nake yi. Amma tun da yanzu Allah bai kaddara ba, to babu maganan waya. Saboda haka idan ta yi waya ba za ka ɗauka ba. Amma ka ci gaba da ɗaukan wayanta har ta yi aure, har tana matan wani kana ɗaukan wayanta. Kaga wannan laifin daga wurinka ne. Mace ka hankalin ta rabi ne. To bai kamata ka biye mata ba. Saboda haka wajibi ne ka daina magana da ita kwata-kwata domin kada abun ya zama fitina.
Na'am. Haka dai.
Na'am.
Allah saka alheri. Assalamu alaikum malam, me hukuncin mutumin da in ya shiga bayan gida sai ya dinga ambaton sunayen Allah da karanta surori da dai sauransu, kuma kullum amma a zuciya yake karanta su ba a bayyane ba? Don haka yin hakan yana da kyau kuwa?
To tunda a zuciya yake, ai ba karatu yake ba. Shi zikiri da ƙira'a dole sai harshe ya motsa. Shi za a ce an yi zikiri ko an yi ƙira'a ko da kunne bai ji ba. Amma duk mutum da yake abu a zuciyarsa ai tunani yake yi. Wannan ba za a hana shi ba.
Na'am.
Don mutum ya tittina wasu ayoyi a Ƙur'ani a zuciyarsa ko ya tittina wasu zikiri zikiri a zuciyarsa, ba za a ce ya yi zikiri ba kuma ba za a ce ya yi ƙira'a ba.
Na'am.
Saboda haka wannan ba matsala ba ne.
To wannan ya ce, assalamu alaikum malam, wai an ce za mu ci yankan ahalla kitabi ko da ba su duba gabas ba suka yankan, haka ne?
Haka ne mana.
Na'am.
Ba duba gabar a yanka ba sharaɗi ba ne. Musulmi ma in bai duba gabar ba ya yanka za ka ci.
Na'am.
Amma an fi son ya duba gabar.
Na'am.
To haka Ahlul kitabi. Ahlul kitabi Allah ta'ala ne ya halatta yankansu, cin yankansu, ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum.
Na'am. Na'am.
Saboda haka yau an halatta muku daɗaɗan abubuwan ji Ubangiji ta'ala. Yankan Ahlul kitabi halal ne a gare ku, kuma yankan ku halal ne a gare su. Saboda haka tun Allah ta'ala halatta mana cin yankan Ahlul kitabi, to babu wani bincike cewa ta ina ta ya suka yanka, ko sun kalli gabar ko ba su kalla ba, ya halatta. Amma in ya bayyana maka sun yi wata yanka da ta saba wa shari'ar musulunci, ba za a ci ba.
Na'am.
Kamar su yanka ta ƙeya. To ka ko musulmi ne ya yanka ta ƙeya ba za ka ci ba.
Haka dai.
Ko su ambaci sunan wani ba Allah ba su yanka. Ka ko musulmi ne ya ambaci sunan malami sai ya yanka, kaga ba za ka ci ba.
Na'am. Haka dai. Na'am.
To haka su ma.
Na'am.
Amma in sun yankan su ba su ambaci sunan wani ba, sun yi bismillah ko ba su yi ba, sun kalli gabar ko ba su kalli gabar ba, za ka ci yankan su da nassin Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum malam, Allah ya kare ku da kariyarsa.
Amin.
Ina neman ƙarin bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na jo sun ce wai shine farkon halitta, da gaske ne? In haka ne to Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu fa, don Allah a fahimtar da ni.
Wannan ba gaskiya ba ne. Abin da ya tabbata a Ƙur'ani da hadisi, Annabi Adam shine farkon halitta. Shi aka fara halitta kuma shine baban mutane ma gaba ɗaya, shine Abul Bashar.
Haka.
Har shi yasa idan aka zo ranar kiyama aka tsaya aka shiga wani hali ana neman ceto, wurin Annabi Adam ake fara zuwa. A ce Adamu anta Abul Bashar, kai ne baban mutane, ka cece mu ga halin da muke ciki, kamar da zuwa hadisi ingantacce. To saboda haka shine baban kowa. Bayan da za a kuma ce an halicci mutum kafin babansa, babansa ya riga shi duniya amma ce shi aka fara halitta. Wannan ba haka ba ne, kuma babu hadisi ingantacce akan wannan magana, sai dai hadisi mai kama da tatsuniya wanda manzon Allah bai faɗe shi ba.
Haka. Na'am. Na'am.
Saboda kada manzon Allah sallama ba shine farkon halitta ba. Farkon halitta ma ba Annabi Adam ba ne. Farkon halitta al'arshin Allah ne, sannan sai kalam, kamar yadda ya zo a hadisi abun nan, kataballahu awwalu ma khalaqallahu alqalam qalahu uktub, ba shi nake nema ba, kataballahu maqadira kulli shay'in qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana wa kana arshuhu 'ala al-ma. Allah ya kaddara duk abin da zai faru a duniya kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000, Kuma a lokacin al'arshinsa yana saman ruwa. Saboda haka al'arshi shine farkon halitta.
Na'am. Na'am.
To a cikin mutane fa annabi Adam shine farko, kamar da ya zo a Qur'ani da hadisi.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi daga baya aka halicce shi. To amma wannan kuma bai zai nuna annabi Adam ya fi manzo Allah sallallahu alaihi falala ba.
Na'am.
Duk da cewa manzo Allah shine a ƙarshen, amma shi ya fi daraja, ya fi annabi Adam daraja, ya fi annabi Adam matsayi a wajen Allah.
Na'am. Na'am.
Don me ƙoƙarin ya ce maka manzo Allah shine farkon halitta, yana so ya bayyana maka matsayin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To ai ba sai ta wannan hanyar ba. In ka ɗauki ayoyin Alqur'ani da suke yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar wa innaka la ala khuluqin azim, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik.
Haka dai. Haba, an gama. Ha. Nan fa ba su.
Da sauran ayoyi da suke magana akan darajojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauki hadisansa ingantattu sun ishe ka ai.
Haka dai.
Amma mutum sai ya kwakulo wani abu wanda bai inganta ba ne. Ka je kai karatu, in kai karatu abun da ya inganta ma ba za ka iya faɗansa gaba ɗaya ba.
Wallahi.
Saboda haka manzon Allah shine na ƙarshen a cikin annabawa, amma kuma ya fi dukkan sauran annabawa daraja gaba ɗayansu.
Na'am. Allahu Akbar. Hmm.
Saboda haka kasancewa an halicci annabi Adam kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai rage wa manzon Allah daraja ba, yana nan a darajarsa, shine shugaban annabawa gaba ɗaya.
Haka dai. Sosai.
Shi yasa Allah ta'ala ya haɗa su ainihin al'arshi, abin nan ya haɗa su a Baitul Maqdis, ya jagorance su sallah don a nuna musu falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya isra'i da shi, ya haura da shi har saman saman bakwai, har gaba da Sidratul Muntaha ya gana da shi, wanda babu wani annabi da ya samu wannan ɗaukaka.
To wannan ma kaɗai ya isa ai.
Wannan kawai ya isa.
Wallahi.
To mutum amma tunda ba karatu yake ba sai ce zai yi wani kakale kakale, sai ya ɗauko wasu abubuwa wanda ba su inganta ba ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya san darajansa da kimansa.
Hmm.
To kai a garin kana son ka bashi darajan sai ka rage masa kimansa, kai baka sani ba. Idan aka ce ba shi ne farkon halitta ba, amma kuma ya fi duk sauran annabawan da suka zo kafin sa daraja, ai wannan shine daraja.
Haka dai. Shi ne sosai.
Amma an kace kuma shine farkon wanda aka fara halitta kafin annabawan, fa dama asali ai babba ya fi me, ya fi ƙarami daraja.
Ka duba. Haka dai.
To kaga maimakon kana son ka ɗaukaka shi sai zama ka mai da shi baya ne.
Wallahi. Haka dai.
Shine na ƙarshen amma shi ya fi daraja. Shikenan al'ummarsa su ne na ƙarshe kuma sun fi sauran al'ummatai daraja da suka zo kafin su, ya fi.
Ya fi fankamawa ma.
To amma ba su gane ba.
Haka dai. Allah ya saka da alheri.
Allah ya samu dace.
Wai jama'a, Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Daga Ɗahirin Miringa ya ce assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Shin yaro zai iya fidda ma wa babansa zakka? Na ganin nufin zakkar fidda kai ne.
To in zakkan fidda kai yake nufi zai iya cire masa zakkan fidda kai bai da shi ba.
Na'am. Haka.
Don zakkan fidda kai ai duk wanda ya lizimta ka ciyar da shi zaka cire masa.
Eh.
In babanka dole ka ciyar da shi bai da shi, dole ka cire masa zakkan fidda kai. In kuma yana da shi din ba dole ka ciyar da shi ba, in ka cire masa nan ma yayi, ba wani matsala.
Mm.
In kuma zakkan kuɗi yake nufi, in babanka ya wasici da ya zo rasuwa ya ce ka cire masa zakka, a cire masa zakka kan araba gado, wajibi ne a cire.
Na'am. Na'am.
In ko bai wasici ba, wasu malamai sun ce duk da haka wajibi ne, wasu suka ce kuma ba wajibi ba ne.
Subhanallah.
To saboda haka za a iya cire masa in ya rasu zakkan kuɗi.
Na'am.
Idan kuma yana raye zakkan fidda kai, amma ba zakkan kuɗi ba.
Na'am. Tambayar shi ta biyu ce kuma shin kana azumi sai ka ɗauki ɗan soɓo ka ɗanɗana ka ji ya ji ko bai ji ba da azumi a bakinka, ya hukuncin azumi?
Wannan ƙila mace ce mai sana'an soɓo, babu laifi don ta ɗanɗana ta ji shugan ya ji ko bai ji ba, amma ta tofar ba ta haɗiye ba.
Eh, haka dai. Haka. Haka. Na'am.
Kamar ma mace tana girki, ai za ta iya ɗanɗana gishiri ya ji ko bai ji ba sai ta tofar.
Haka dai.
Wannan ba matsala ba ne don ta yi haka.
Na'am.
Amma in tana tsoron za ta haɗiye to kada ta yi.
Na'am. To ne ce assalamu alaikum malam, duk da ka ce baka fassara mafarki, wallahi na yi wani mafarki ne.
To ba na fassara mafarki, me yasa za ta tambaye ni?
Ai shi ne ko wato shi ke da wato dai abun ya kai ya kawo, wato ya ci a ce an saurare ta, shi ne riƙe cewa ko ya a saurare shi ne dan ba suna.
Na'am.
Na yi mafarki ne na ga gida guda biyu wanda nake ganin babu su irinsu a wajen girma. Malam, abun mamaki kuma ba katanga, duka fari far, gashi nan ainihin wato dawo. Me malam zai ce?
To farko dai zan ƙara Nana ta cewa ni ba na fassara mafarki, ko ban ma iya fassara mafarki ma.
Haka dai.
Ai ilimi ne mai zaman kansa sai ka karance shi.
Haka dai. Sosai. Haka.
To ni ban karance wannan fannin ba.
Haka dai.
Sannan na biyu kuma tunda ban san fassarar mafarki ba, ba zan fassara ba.
Haka dai.
Na uku kuma ina fatan ya zama alkhairi.
Haka dai. A shi kenan.
Ya zama alkhairi ne wannan mafarkin, shikenan.
Shi kenan.
Allah ya mallaka miki ƙaton gida a aljanna, ya mallaka miki ƙaton gida a nan duniya in mace ce.
Amin. Shi kenan. Shi kenan. Abin da suke so su kenan.
In namiji ma Allah ya mallaka maka ƙaton gida a aljanna, ya mallaka maka ƙaton gida a duniya, shikenan.
Aljanna. Shi kenan. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To wannan ya ce assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya, amin. Malam, tambaya ta a nan shine kamar haka. A zuma ce ta fito a kabari. Sai mutane suka je suka rinka ɗeba suna sha.
To ina matsayin wannan a shari'a? Na gode.
To zuma ta fito a kabari, ta ina ta fito a kabari?
Eh,
Ko dai kila kudan zuma ta zauna a kabari har zuma ta fito.
shi ɗin, eh, haka,
Ba laifi don an je an ɗiba an sha. Ba laifi don an ɗiba, amma kar a ɗauke ta wata zuma ce ta musamman wanda hakan zai zame mutane fitina.
haka dai. Mm,
A ɗauka wata zuma ce mai albarka na musamman, kaga sai saboda ta fito a kan kabari sai ya zama matsala.
haka dai. Eh, ko me,
Amma an ɗauke ta daidai take da sauran zuma, ai babu wani damuwa.
haka dai. Ko mai kabarin a ɗauke shi wani abu ce a ai kabarinsa har zuma take fitowa kai ku
Ko mai kabari a ɗauke shi wani wali ne ko wani abu, wannan duk to wannan ba gaskiya ba ne. Kaga sai ya zama fitina kenan.
haka dai. A wannan ce assalamu alaikum malam, mutum ne ya karya azumin shi wai yana wahalar da shi, ina hukuncin haka?
To ba mu san wahalarwa, in wahalarwan da ya wuce al'ada ne har mutum ya zama kamar mara lafiya ya karya azuminsa, ya yi daidai, sai ya biya bayan watan Ramadan, don Ubangiji ta ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra.
Mm. Mm.
Wanda bai da lafiya ko yana halin tafiya ya sha daga baya rama.
Mm.
Amma in wahala ne wanda bata wuce ta al'ada ba, ya yi laifi.
Mm.
Don azumi kan tabbas akwai wahala. To amma in wahala bata wuce ta al'ada ba, dole ka jure ta. In ta wuce ta al'adan da ake sha na azumi ya zama kamar rashin lafiya ka galabaita, idan ka sha ba ka yi laifi ba.
Mm. Na'am.
Na'am.
Wannan ma duk dai azumin ne. Assalamu alaikum malam, ni ne na azumi na sha uku sanadin rashin lafiya ban biya ba har wani azumi ya zo shi ma ban yi ba. Na tashi biya sai na yi uku na farko. Zan ciyar ne ko ba zan ciyar ba?
Maimaita tambayan.
Wato ainihin saboda rashin lafiya ya sha ko ta sha azumi guda uku sannan bai biya ba har wani azumin ya zo. Shin a wato da wani azumin ya zo shi ma bai iya ya biya ba, amma da ya tashi biya sai ainihin wato ya biya uku kawai na farko.
Ya biya ma.
Shi ne ce to zan ciyar ne ko ba zan ciyar ba?
Ka ciyar idan sakaci ne ya sa baka biyan ba, sai ka ciyar.
Mm.
Haka wasu malamai suka ba da fatawa don gobe kar ka sake. Idan kuma ba sakaci ba ne, rashin lafiya ne baka samu dama ba har Ramadana kai Ramadana yanzu, sai ka rama guda ukun kawai, ba sai ka ciyar ba.
Na'am, na'am. Wannan kuma ya ce assalamu alaikum filin fatawa, ni kuma ga tambaya ta, mutum yana iya wucewa gaban mai nafila, ya matsayin hakan?
Ba halatta da gaban mai farilla da mai nafila duk ɗaya ne.
Mm. Haka.
Manzon Allah sallallahu alaihi ce kar mutum ya wuce, kuma ya ce ya tsaya kwana 40 yana jira har lokacin da wannan ya gama ya wuce, shi ya fi masa alheri akan ya wuce a gaban mai sallah.
Mm.
Da nafila da ba nafila ba duk ɗaya ne.
Mm.
Shi mai nafila kar ya zo ya yi ta inda wani zai wuce. Shi kuma in ya je ya yi inda ya keɓance ba wani ba zai wuce a wajen ba, sai wani ya zo zai wuce a gabansa, ya yi laifi mai wucewan, kuma in ya ture shi ya yi daidai.
Na'am.
Saboda haka wucewa a gaban mai sallah ba kuskure ne, sai dai in ya an rasa yadda za a yi.
Mm. To tambayoyin da mun fito fagen azumi. Malam, na yi sahur na kwanta bacci sallan asubahi, kuma bayan sallan asubahi da na tashi sai ni mafarki, ya azumi na?
Ba laifi, azumin kai na nan, ai mafarki ba yin mutum ba ne.
Mm.
Shi yasa duk malamai suka yi ijma'i mafarki ba karya azumi. Don ba kai ka jawo shi ba, ka tashi ne kawai kaga ka yi shi, sai ka je ka yi wankan janaban ka kuma ka ci gaba da azumin ka.
Na'am. Wannan kuma ya ce malam, ina neman addu'a a taya ni Allah ya bani mata ta gari.
To Allah ya baka mace ta gari, muna maka addu'a.
Na'am. Malam ya ce assalamu alaikum malam, na kasance ina so na nemi ilimin addini amma ban samu damar haka ba inda nake. Malam a taimaka min da addu'a Allah ya bani miji nagari to mai kishin addini wanda zan a menene ɗaura a kan tafarki na sunna.
Ya ce ce.
To wannan ko da malam take yi ne.
Wanda zai ɗora ta akan tafarkinsa ko da mai karanta tambayoyin ba.
A shi ya ciki.
Muna roƙon Allah ya baki miji na gari wanda zai karantar da ke ko ya saki a hanyar karatu kuma ya ɗora ki akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum malam, an ce ba ambaton sunan Allah a banɗaki ko karatu a banɗaki. Idan mutum ya yi alwala a banɗaki ba zai addu'o'i ba inda ake yi a bayan alwala?
In sai ya fita.
Mhm.
In ka yi alwala a banɗaki kana fita sai ka yi wa'innan addu'o'in, tunda kana gama alwala za ka iya fita, amma ba za ka yi a banɗakin ba.
Mm. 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 Ah, wannan kuma ko ta ce ne ko ya ce ne assalamu alaikum malam, yanzu na karɓi bashin turmi fiye da shekaru 15. Lokacin turmi 900 malam, a lokacin ake sai da turmin, kuma shi mai turmin ya rasu.
Malam, fiye da shekara 10 yanzu, a nawa zan biya kuɗin turmin? Malam, a menene yaransa zan bawa koko?
Farko dai za ka biya kuɗin turmin yadda ka karɓe shi a 900, ba za ka ƙara ko kobo ba.
Na'am.
Sannan kuma yaransa za ka je ka ba don su ne magadansa tun da shi ya riga ya rasu. Kuma wajibi ne ka kai wa magadansa ne.
Ko da yanzu ana sayar da turmin 9,000?
Kowa na sai da shi 100,000.
Na'am.
Tun da 9,000, 900 ya sai shi, ɗari taran zai mayar, ba zai ƙara ba.
Eh, a wancan can. Na'am. Na'am. To.
Don kuɗi yake bi ba turmin zani ba.
Haka.
Inda turmin zani yake bi sai a je a siyo masa ko da ya kai 100,000 ne.
Na'am.
Amma tun da kuɗi yake bi iya kuɗin za a bashi, ba za a ƙara masa ba.
Na'am. To malam, idan mace ta sa kaya a jikinta yana ainihin jan ƙasa, za ta yi sallah da shi?
Za ta yi. Ko da ko ya shafi wata najasa busasshiya a hanya. Don mata sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce kaifa tasna'un nisa'u bi zuyulihinna, yaya mata za su yi da gezansu yana jan ƙasa, yana kwashe-kwashen najasa da waye. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce yudahhiruhu ma ba'dahu, abin da ke bayansa yana tsarkake shi.
Mm.
In ta shafi najasa busasshiya ta je can ta shafi ƙasa mai tsarki, shikenan ya tsarkake shi.
Eh. Mm.
Zai sallah.
To wanda ya ce
Amma in ɗanya ce sai ta tsaya ta wanke.
haka. Na'am. Allah ya saka alheri.
Amin.
Wanda ya ce assalamu alaikum malam, na kasance mai yawan sha'awa. Ko ina magana da mace ko na ga mace a hanya sai na yi maniyyi. Turka shi maniyyi ya ce fa, ko yana nufin maziyi ne?
Mazi ƙila yake.
Malam, a bani shawara.
To shawara shine ka je ka yi aure.
Kawai.
Ai galibi mai irin wannan halin ƙila bayi da mata ne.
Mm.
So ka je ka yi aure, idan ka yi aure sai a abin nan sai ya rage maka sha'awanka. A lokacin ba za ka yi wannan abun da kake yi yanzu ba. So in kuma kana da mata, mata ɗaya ne ba ta ishe ka ba, ka ƙara ya zama mata biyu. In ba ka da halin aure kuma ka kama azumi kuma ka dinga rintse idonka. Dan Ubangiji ta'ala ya ce maza su rinƙe idonsu. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ka gaya mu'minai su rintse idonsu kuma su kiyaye farjinsu. Sannan manzo Allah sama ya ce ya ma'shara shababi man istada minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj faman lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija.
Mm.
Ya ku matasa, duk wanda yake da ikon yin aure je yayi, don shine zai sa ka rintse idonka ka kame farjinka. Wanda bai da iko kuma yayi ta azumi, don azumin zai zame masa kamar wato dandaka ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kenan ya kamata ya ɗau mataki na yin aure, in bai da hali kuma sai ya ɗau mataki na yin azumi tare da kuma rintse idonsa, don kallace-kallace shi yake ja masa da kuma rashin tina abun da ya shafi mata ɗin, don tunani shi ma zai iya ja masa wannan abu.
Na'am. Haka. Sosai.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
Jama'a, muna tare da Malam Abubakar Mukhtar da yana rubarbasa mana amsoshin tambayoyin da kuka turo mana. Allah ya samu dace. Malam, akwai wani ya ce mana wai ba sayyidina Abubakar ba ne farkon musulunta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai akwai wani mai sunansa Hindu. Hala kuma ya ce wai sayyidina Abubakar ba zai yi ceto ba a ranar tashin alkiyama. Kuma har wasu sun yadda, malam ni ne kawai ban yadda ba, in ji shi. Abin da ya gashi nan an to ai shi ne.
To ba wani Hindu da aka kawo cewa wai ita ce farkon musulunta.
A'a, kun yana nufin ma namiji ma ya ce wata Hindun Hindu kuma mace ce.
Eh, namiji. To kaga Hindu kuma sunan mace ne. Sannan sai na Abubakar a cikin maza balagaggu malamai duk sun yi ijma'i shi ya fara musulunta.
Haka. Haka dai.
A yara kuma Sayyidina Ali, a mata Khadija, a bayi wayanda aka yanta kuma Zaid bin Haritha.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka wayannan guda huɗun su ne farkon musulunta. Sai dai an yi saɓani Abubakar da shi da Khadija wa ya riga, ko da shi da Aliyu wa ya riga.
Na'am. Na'am.
Sannan abu na biyu, cewa wai Sayyidina Abubakar bai zai ceto ba. To wa zai hana shi yin ceto?
Haka dai.
Ai mumine duka za su yi ceto.
Haka dai.
Shi yasa hadisu shafa'a, hadisin ceto da ya zo bayanin cewa wato wannan manzala suma ya yi ceto da sauransu.
Na'am. Mm.
To kowa in ya gama ceto Ubangiji ta'ala zai ce shafa'atul mala'ikatu wa shafa'an nabiyuna wa shafa'al mu'minuna wa lan yabqa illa arhamur rahimina.
Allahu. Mm.
Sai ce to yanzu mala'iku sun yi ceton su, annabawa sun yi ceto, mumine ma sun yi, ba wanda ya rage sai mafi jin kan masu jin kai, mafi tausayin masu tausayi shine Ubangiji ta'ala.
Allahu akbar. Mm. Allahu akbar. Masu jin ƙai.
Sai dinga dumbulowa yana fitarwa daga wutar jahannama. To kaga cewa wa shafa'al mu'minuna, mu'mine sun yi ceto, sai mu'mine suna yi.
Haka dai.
Shi yasa Imamu Shafi'i Yake cewa uhibbul mu'minina wa lastu minhum la'alli an anala bihin shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fil bida'a.
Mm. Na'am. Na'am.
Yace ina son muminai duk da cewa dai bana ni ba mumini ba ne, tawadu yake yi.
Tawali'u haka dai.
Yace amma ina son su saboda ina fatan su cece ni ranar alkiyama.
Haka.
Amma duk mutum mai sabon Allah, ya ce ba na son sa duk da cewa ni din ma mai sabon Allah ne.
Haka dai.
Tawadu yake yi.
Allah akbar.
Kaga a nan ya nuna mumine suna me?
Mm.
Suna ceto.
Ceto.
To amma Imam Ahmad sai ba shi amsa da ya ji wannan baitin, ya ce tuhibbu salihina wa anta minhum wa minkum sawfa yalqawna shafa'a wa takrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa qaqa Allahu min sharri al-bida'a.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Yace kana son mutanen kirki kuma kai kana daga cikin mutanen kirki, inji Imam Ahmad. Ka san mutum baya yabon kansa sai dai wani ya yabe shi.
Haka dai sosai.
Yace ko mutanen kirki za su samu ceton ku, kaga sai mumine suna ceto.
Haka dai.
Yace ba ka son masu sabon Allah, to Allah ya kiyaye ka daga sabon Allah.
Mm. Allah sarki.
Kaga bai ce masa ba ka cikin masu sabon, inda wani dan bidiya ne sai ya ce ba ka sabon Allah.
Eh.
To ai ba wanda ba sabon Allah sai annabi.
Haka dai. Haka dai sosai.
To da ka shi ba ma'asumi ba ne. To ɗalibin Imamu Shafi ne shi Imam Ahmad.
Dai. Na'am.
Amma saboda Ahlus sunna ne sai ya ce Allah ya kare ka daga sabon Allah, bai ce ba ka cikin masu sabon Allah.
Eh. Eh, Allah akbar. Haka dai.
A can kuma shi Imamu Shafi ya ce shi mai sabon Allah ne.
Wala tuzakku anfusakum.
To kaga ba a tsarkake mutum ka ce ka ba shi wato siffa ta ishma cewa shi ma'asumi ne ba sabon Allah, sai dai yin annabin Allah ne.
Na'am. Haka dai. Haka. Allahu akbar.
Na'am.
Wato dai ceton nan dai akwai waliyan Allah da za a ba su ceton.
Sosai mumini.
Illa kawai inda waɗansu suka keɓantar da waɗansu na musamman ne suka nuna ce yawwa eh haka dai.
Yawwa, wasu wani da wani ban da wani, to shine inda matsala take. Kuma ceton sai aka ɗauke ma aljannan gaba ɗaya daga wurin Allah, sai aka damƙa wasu waliyan ko shehunan wai su ne masu ba da ita.
Haka dai. Eh, subhanallah.
To kaga wannan ya wuce ceto ai, kenan su ne masu kyautan aljannan ma.
Haka dai. Kyautar aljanna ma gaba ki ɗaya kenan.
Kaga in ceto ne ka ai Allah ne za su nema ya baka sai ba.
Kaga wato an yi guluwi shi ya kai wannan
To yanzu ya wuce wannan, su ne masu bayarwa ne.
Na'am.
To saboda haka a kowane babi idan an wuce gona da iri sai bidi'a ta shigo.
Subhanallah.
Saboda haka a babin ceto yan bidi'a sun wuce gona da iri, sai suka ɗauki ma aljannan gaba ɗaya sai suka danƙa wa mutane malamin su, su ne masu bayarwa.
Na'am. Subhanallah. Eh.
Amma za a nemi alfurma ne Allah ya cece ka, shine ma'anan ceton mumini.
Na'am.
Allah ya fidda mutum daga wuta ko ya sa shi a aljanna.
Amin.
Saboda haka harkan ceto mumini da su yi, wannan ya tabbata a hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu kuma magabata akan haka suka tafi akai.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kana tare da mumine bayan Allah na gari, to sai Allah ya baka ceton su, Allah ya ba su ceton ka.
Haka. Allah. Haka.
Sai ga mutum bai da ayyukan da za su kai shi aljanna, amma kasancewa yana tare da bayan Allah na gari sai su tina da shi, shikenan sai su cece shi a ranar kiyama ya tafi aljanna.
Eh. Allah. Allah.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya samu shiga cikin ceton annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, tunda mun zo maganar ceto aljanna ake nema, wannan ayyuka duk da ake Allah ya karɓa mana. Za mu dakata a nan, dama lokacin ana ta mana ɗin ɗillin ɗillin. Za mu dakata sai kuma Allah ya kai mu sai mu ɗaura ga tambayoyin nan dai burjik dama da hagu. Malam Allah ji kan iyaye. A madadin shi Malam Abubakar Muktar da ainihin ya amsa tambayoyin nan, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل